Magana akan mita 16 da 19 da 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabirin kace ke fatan kun wuni lahiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa hukumomi a Ukraine sun ce sama da mutane 50 ne aka tabbatar da mutuwarsu kuma wasu fiye da 200 sun jikkata sakamakon harin da Rasha ta kai ƙasar. Amurka da Tarayyar Turai da wasu ƙasashen kudancin Amurka tara sun soki sammacin kama ɗan takarar shugabancin ƙasar Venezuela Edmundo Gonzalez. A Najeriya, al'umma na ci gaba da dabar sayyada saboda tsadar kuɗin mota sakamakon kuɗin man fetur da kamfanin mai na Najeriya ya ƙara daga 617 zuwa 897.
An yi shi ne don a cutar da talaka kawai dai a ga an ga talaka abincin ci ma ya gagare shi. To kuma in Allah ya da Allah da ya yi mu sai ya ba mu abinci. Zan taka ne in je kasa saboda mota ba za ta shigo ba.
Har a Najeriya ana ci gaba da zaman makoki a jihar Yobe bayan wani mummunan hari da ake zargin ƙungiyar Boko Haram ce ta kai.
A yau dai an samu an yi jana'izan mutane akalla 34, sannan sauran kuma suna can a garin Mafa, wanda ana jiran rakiyar jami'an tsaro a je a gudanar da jana'izan su a can, kasancewan ba za su ɗauku zuwa nan ba.
To muna kuma tahe da labarin wasanni, amma yanzu ga Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniya.
Hukumomi a Ukraine sun ce sama da mutane 50 ne aka tabbatar da mutuwarsu kuma wasu fiye da 200 sun jikkata bayan wani harin makamai masu linzami da Rasha ta kai a wata cibiyar sadarwa ta soji da kuma wani asibiti da ke kusa da birnin Poltava. Wata 'yar majalisar dokokin Ukraine, Inna Sovsun, ta ce dole ne Ukraine ta samu damar kai hari cikin ƙasar Rasha domin kawo ƙarshen asarar rayuka da take yi.
We cannot pretend that we can win this war.
Ta ce ba za mu iya ci gaba da tunanin za mu yi nasara a wannan yaƙin ba, ko kuma cewa za mu iya dakatar da duk waɗannan kashe-kashen da muke gani kowace rana a Ukraine na tsawon shekara 2.5 idan har muka ci gaba da kasancewa a yankin ƙasarmu kawai. Faransa ta yi kira da kulla wata yarjejeniya kan shige da fice da Burtaniya bayan mutuwar akalla 'yan cirani 12 a cikin wani kwale-kwale da ya nutse a teku, lamarin da ya kasance mafi muni a bana. Ministan harkokin cikin gida na Faransa, Gerald Darmanin, ya ce Paris ta kwashe shekara 2 tana buƙatar cimma yarjejeniya da London, ya kuma ƙara da cewa kamata ya yi ƙasar Burtaniya ta biya ƙarin kuɗaɗe domin gudanar da ayyukan tsaro da niyyar daƙile gungun masu safarar baƙin haure.
So far this year, 20,000 people have made this.
Wakilin BBC ya ce zuwa yanzu wannan shekarar mutane 20,000 ne suka yi wannan balaguro, wanda ke nuni da irin zaƙuwar da mutane suka yi su bar Faransa zuwa Burtaniya domin su inganta rayukansu. An garzaya da madugun 'yan adawa ƙasar Uganda Bobi Wine asibiti bayan ya samu rauni a wata arangama da ya da 'yan sanda a wajen Kampala, babban birnin ƙasar. Hotunan da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna wasu suna agazawa Bobi Wine yayin da jini ke zuba daga wani rauni a kafarsa ta hagu. 'Yan sanda dai sun harba hayaki mai sa hawaye don tarwatsa magoya bayansa da ke tare da shi a wata cibiyar kasuwanci da ke garin Bulindo. 'Yan sandan har yanzu ba su ce komai kan wannan lamari ba. Mawaƙin, wanda asalin sunansa Robert Kyagulanyi, ya zama ɗan siyasa inda ya kasance babban ƙalubale ga shugaban Uganda Yoweri Museveni, wanda ya shafe kusan shekara 40 yana mulkin ƙasar. Da labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomin Majalisar Dokokin Ƙasar Libya masu hamayya da juna sun amince da naɗa sabon gwamnan babban bankin ƙasar nan da kwanaki 30 masu zuwa, a wani mataki da zai taimaka wajen kwantar da tarzomar da ta kunno kai na baya-bayan nan a ƙasar. An fitar da sanarwar haɗin gwiwa daga babban majalisar gudanarwar ƙasar da majalisar wakilan ƙasar mai hedkwata a gabashin ƙasar, wacce take da hedkwata a birnin Tripoli, bayan wata tattaunawar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga tsakani. Rikicin shugabancin babban bankin ƙasar da ya haifar da dakatar da haƙar man fetur yayin da ake fargaban sake barkewar rikici. Hakan ya zo ne bayan da gwamnatin da ke Tripoli, wacce ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya, ta kori tsohon gwamnan babban bankin. Amurka da Tarayyar Turai da wasu ƙasashen kudancin Amurka guda tara sun soki sammacin kama ɗan takarar shugabancin ƙasar Venezuela Edmundo Gonzalez kan takaddamar zaɓen da aka yi a watan Yuli. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar, shugabannin ƙasashen Argentina da Peru da Panama da sauran ƙasashen yankin sun ce an ɗauki matakin ne domin murƙushe 'yan adawar Venezuela.
Prosecutors linked to President Nicolas Maduro have accused.
Wakilin BBC ya ce masu shigar da kara da ke da alaka da shugaba Nicolas Maduro sun zargi Mr. Gonzalez da keta doka ta hanyar buga cikakken bayanan sakamakon zaɓen da ke nuna cewa shi ya lashe zaɓen. Sakamakon zaɓe a hukumance dai na nuna cewa an sake zaɓen Mr. Maduro a karo na uku, amma ƙasashe kalilan ne suka amince da hakan, wanda suka hada da Cuba da Rasha da kuma Iran. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. An garzaya da jagoran 'yan adawar ƙasar Uganda Bobi Wine zuwa asibiti bayan yin fito na fito da 'yan sanda a babban birnin ƙasar Kampala. Hotunan da aka yada a shafukan sada zumunta sun nuna yadda mataimaka na musamman na Bobi ɗin suka riƙa taimaka mashi yayin da kafar sa ta hagu ke zubar da jini. Ga fassarar rahoton Richard Kagoe.
A hangi yadda 'yan sanda suka riƙa harba hayaki mai sa hawaye a ƙoƙarin tarwatsa Bobi Wine da dandazon magoya bayansa a wasu rukunin shagunan siyayya da ke Bulindo. Daƙiƙoƙi kaɗan bayan wannan lokaci sai aka hange shi ya faɗi a ƙasa cikin yanayi na raɗaɗin rauni, jini na ta zuba daga ƙafarsa ta hagu. Lamarin da kowa ke iya ganin mummunan raunin da aka yi masa. Cikin gaggawa aka ɗauke shi a cikin mota da hanzarta kai shi asibiti. Tawagar Bobi Wine sun shaidawa BBC cewa ya samu rauni ne daga harbin bindiga. 'Yan sanda dai ba su ce komai ba akan batun. Mawaƙin da ya koma ɗan siyasa, wanda kuma asalin sunansa Robert Kyagulanyi, ya fice kuma babban abokin adawar shugaba Yoweri Museveni ne, wanda ke mulkin Uganda tsawon shekaru 40.
To a gaishe da Umaima Sani Abdulmumin da fassarar rahoton Richard Kagoe. To a Najeriya, bayan da kamfanin mai na NNPCL ya fitar da sanarwar ƙarin farashin man fetur daga 617 zuwa 897. Tarin fasinjoji a birnin tarayya Abuja na tafiya a ƙasa a maimakon shiga mota. Haka su ma galibin direbobin motocin hakan ta shafe su, inda suka koka game da ƙarancin fasinja. Zubairu Ahmad ya duba mana halin da mazauna birnin na Abuja suka samu kansu a rana ta farko da ƙara farashin man, ga kuma rahotonsa.
Tun daga wasu daga cikin unguwannin birnin tarayya Abuja da suka hada da Life Camp da Jabi har zuwa na tsakiyar babban birnin, za ka ga mutane da dama na tafiya a ƙasa zuwa wuraren kasuwancin su ko kuma wuraren aiki. Ƙarin farashin man ya zo bagatatan ga 'yan ƙasar, abin da ya daɗa dagula lamurin yau da kullum, wanda kuma shine silar samun fasinjojin tari-tari da na gani na daga sayyada zuwa wuraren da suka nufa.
Muna cikin wani yanayi na rayuwa, kuma yanzu gashi kuma za a ƙara so mu shiga wani sabo. Komai yanzu ya kamata a ce akwai dalili. 200 na hau mota ba, amma kuma na ji an ce man 100, shi yasa ma nake tafiya da kafa domin ƙara tabbatarwa. Daga nan inda zani zan iya zuwa da kafa ta lafiya lau.
Daga nan Wuse Market zuwa nan Bega Utako Market, abin da bai fi 2,000 ana ce mun 5,000.
Kai ɗan kasuwa ne?
Ni ɗan kasuwa ne.
To ga alama wannan kamar ta zai shafi kasuwancinka?
A zai shafa sosai, saboda kowanne yana buga lissafi na warware shi. Kaga abin kuma zai ƙara shafa talakawa.
Definitely sai ya shafi harkokin transport.
Wato zirga-zirga.
Zirga-zirga. In ya shafi zirga-zirgar nan, dole kuɗin mota da zan hau in fito wajen nema na, sannan wajen ɗaukan kayayyaki na yau da gobe, su ma za a ƙara musu kuɗin ɗaukan kayan nan. Domin dama ana cikin tsadar kayan, kaya ya hau ya wuce tunani, inda talaka da ƙyar ke cin abincinsa. Ina cikin damuwa, ina cikin damuwa, ina tausaya mu wanda masu ƙaramin ƙarfin ma da ba su kai ni ba.
Daga Jabi nake, na zo nan wurin don sayi waya. Abin da ake ɗauko ka 200 yanzu ya koma naira 300, ai canji ya samu.
Ni wani sauyi da na gani, na ga mutane na tafiya ƙasa. Bari in tambaye wannan takwarar naka, me zaka ce kai ma malam?
Jirgi ta ɗauko mu, sannan kuma su manya su duba mana su tallafa mana.
An yi shi ne don a cutar da talaka. Kawai dai a ga an ga talaka abincin ci ma ya gagare shi, to kuma in Allah ya da Allah da ya yi mu sai ya ba mu abinci. Zan taka ne in je ƙasa saboda mota ba za ta shigo ba.
Masu iya magana kan ce abin da ya ci doma baya barin awai. Wasu daga direbobin motocin haya kenan a tashar Berger da kenan Abuja ke famar neman fasinja daidai lokacin da gidajen man Najeriya suka sauya kuɗin litar zuwa naira 897, abin da kuma ya haifar da dogayen layuka a gidajen mai da ƙarancin fasinjoji. Ga abin da wasu suke cewa.
Na sha 960.
To kamar ya samun fasinja ya kasance yau ɗin nan?
A fasinjan da yanzu haka, fasinjan da tun da ka sabon yau ya fara, fasinjan da suna hanya. Ba motocin dokawan su ne ai. Don kowa duk kai ne ka siya mai wani kila 900, zaka fasinjan nama yana ɗauka 500, dole ka ce mishi 800 ko kuma 1000. To kuma shi kuma kagan dole zai ja baya, dai ga kuɗi ya mishi nauyi.
To ƙarin farashi yanzu Najeriya ai sai dai addu'a. Muna cikin gidan man ma kawai suka je hutu, suka rufe gidajen mai, za a ƙara mai. Muna tunanin mu gashi ko 700 ko 700, sai je 940.
Yanzu kusan naira 940 yake.
Kusan naira 940 yake, kuma muna sai dai roƙo Allah kawai, Allah ya kawo mana sauƙi. Don lamarin
Kamar wannan ta ya shafi kasuwanci ko sana'arka?
Ba ni da nake da mota ba, ina da abun yi, mota zan sha mai ko da ƙyar ne. Fasinja yanzu da suke kan hanya yanzu, wani ma da ƙyar ya samu 1000 yana so da ja kuɗin mota, saboda mota kuɗi ya increase, ya ƙaru da sauransu.
Wannan dai na zuwa ne kwana ɗaya bayan da kamfanin na NNPCL ya bayyana cewa yana fuskantar matsalar ƙarancin kuɗi, wani abu da ya sa 'yan Najeriya hasashen kamfanin na ƙoƙarin sanar da sabon farashin ne. An fara shiga halin matsi ne daga lokacin da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta sanar da janye tallafin man a watan Mayun shekarar 2023 da ta gabata, abin da ya haifar da tashin farashin abinci da suhuri. To amma kuma daga sanar da ƙarin farashin, gwamnatin Najeriya ta gaggawa nesanta kanta daga baiwa NNPCL umarnin ƙara farashin litar mai ɗin, a wani abu da masu iya magana ke cewa kawai abin sai ido. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To ɗan ƙasar Birtaniya da rundunar 'yan sandan Najeriya suka sanar suna nema ruwa a jallo kan zargin ƙoƙarin kitsa hamɓarar da gwamnatin shugaba Tinubu ya musanta zargin. Andrew Wynne ya musanta zarge-zargen haɗa kai da wasu mutane domin kawo ƙarshen mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu da kuma jefa ƙasar cikin rikici. Ga Aisha Idris da cikakken rahoton.
A wata hira da ya yi da gidan talabijin ɗin Channels a ranar Litinin, ɗan Birtaniya wanda ya musanta aikata wani laifi, ya ce a shirye yake ya yi magana da hukumomin Najeriya, inda yake cewa:
I am not aware that I am a fugitive. I am not aware that I am running away from the law.
Ni ban san cewa ni mai laifi ba ne, ban san cewa ina gujewa doka ba ne. Shekara ta 25 ina kai ziyara Najeriya. Ina da wajen sayar da littattafai a ginin da ofishin ƙungiyar ƙwadago yake da ke tsakiyar birnin Abuja tsawon shekaru 7. Kuma cikin wannan lokacin jami'an tsaro ba su taɓa nema na ba. Ina matuƙar maraba da yin magana da 'yan sandan, kuma za mu iya tattaunawa ta kafar sadarwa ta WhatsApp ko kuma ta Zoom. A shirye nake na je London in haɗu da jami'ai daga ofishin jakadancin Najeriya in suka buƙaci tattaunawa da ni. Ina ganin ban da matsala da hakan.
Want to start the conversation, then I think that is more than adequate.
Ɗan Birtaniya ya buƙaci gwamnatin Najeriya ta saurari buƙatun masu zanga-zangar a maimakon yi musu kallon masu laifi. Rundunar 'yan sandan ta bayyana neman Mr. Wine ruwa a jallo, inda ta ce ya tsere daga ƙasar. Ta kuma ce ɗan Birtaniya ya buɗe shagon littattafan ne da kuma makarantu domin lulluɓe ayyukan zagon ƙasan da yake aikatawa a bayan fage. Tun da farko dai jami'an tsaron Najeriya sun kai wani sumame inda suka garkama wurin sayar da littattafansa na Iva Valley da ke ginin babban ofishin ƙungiyar ƙwadago a Abuja.
Rahoton da Aisha Idris ta haɗa mana kenan. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 18 agogon Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. To gaba a cikin shirin muna tafe da labarin wasanni, amma kafin nan bari mu je Burkina Faso, inda ɗaya daga cikin hari mafi muni da ya janyo mutuwar ɗaruruwan mutane a ƙasar ya janyo fushi daga 'yan ƙasar da ke ganin gazawar gwamnatin soji da ta lashe takobin kawo ƙarshen matsalolin tsaron da ƙasar ke fama da su. Masu ɗauke da makamai ne suka kashe mutanen sama da 400 a ranar 24 ga watan Agusta a wani ƙauye da ake kira da Barsalogho da ke arewa maso tsakiyar ƙasar lokacin da suke haƙa ramukan ɓuya da sojoji suka ba su shawarar samarwa. Ga rahoton da Imam Sale ya haɗa mana.
Wannan mummunan hari mai tayar da hankali a iya cewa shine mafi muni tun bayan da ƙungiyar da ke da alaƙa da Al-Ƙa'ida Ta yaɗu daga Mali zuwa Burkina Faso a wajajen shekarar 2015. Wannan mummunan kaye ne ga gwamnatin soji ta Ibrahim Traore, wadda ta ce za ta kawo ƙarshen ƙungiyar ko ana ha maza ha mata. Bayan wannan hari, gwamnatin ta tabbatar da lallai an rasa rayuka, to amma ta ƙi bayar da adadin waɗanda suka mutun. Babban limamin cocin Katolika mafi girma a ƙasar da ke birnin Wagadugu, Jean Emmanuel Konvolbo, ya yi Allah wadarai da gwamnatin sojan, yana mai bayyana martaninta a matsayin borin kunya. A cewarsa, rashin ɗaukar mataki game da irin waɗannan kashe-kashe da ake samu daidai yake da taimakawa masu yunƙurin ƙarar da bani Adama. Dole ne kowa ya nuna takaicinsa. Wata ƙungiyar 'yan uwan waɗanda harin ya ritsa da su dai ta ce adadin waɗanda suka mutun ya haura mutum 400. Ƙungiyar ta zargi gwamnatin sojin da ƙoƙarin rufe bakin duk wanda ya so nuna damuwa ko ɓacin ransa game da abubuwan da ke faruwa a ƙasar, alhalin su kuma sojojin sun lulluɓe komai. Ta ba da misali da wani yunƙuri da sojoji suka yi na kama wani ɗan gwagwarmaya da sautinsa ya yaɗu a intanet, yana sukar sakacin da aka yi har aka kai farmakin. Sai da ta kai ga jama'a sun shiga lamarin suka hana sojojin tafiya da shi ta ƙarfi da yaji.
To a gaishe da Imam Sale da rahoton da ya haɗa mana. To ana ci gaba da zaman makoki a jihar Yobe da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan da wasu da ake sa ran 'yan ƙungiyar Boko Haram ne suka kai harin da ya sanadiyar mutuwar mutane akalla 80 a ranar Lahadi a garin Mafa da ke karamar hukumar Tarmuwa. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
A fadar sarkin Jajiri da ke garin Babban Gida, yau ne aka yi jana'izar mutane 34 daga cikin da dama da suka rasa rayukansu cikin wannan hari na ranar Lahadi na garin Mafa. Bayan an gudanar da jana'izar, ga abin da mai martaba sarkin Jajiri Mai Hamza Buba Ibn Isa Masho ke cewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ne aka samu daman jana'izan wasu daga ciki wanda aka samu aka gano su a nan babban gida. Gaskiya abun takaici ne sosai, abun kuma yana sosarai sosai. Sai dai Allah Ubangiji to abun da ya kaddara shi ne za a karɓe shi da hannu biyu. Da fatan Allah Ubangiji ya ji kansu ya ramshe su, da fatan Allah Ubangiji ya ji kansu ya sa kuma bakin wahalar kenan. Muna kira ga gwamnati a dukkan matakai da su kawo ɗauki a wannan gari na Mafa, a samu da jami'an tsaro da za su kare jama'a saboda samu su gudanar da harkokin rayuwarsu na yau da kullum, musamman ma ganin cewa yanzu lokacin noma ne, lokaci da za su ɗauki amfanin gonansu yayi. Ina ba su shawara da Ubangiji Allah ya sa su rungumi wannan abun da hannu biyu, su rungumi kaddara da Allah ya ko kuma su ci gaba da zama lafiya da junansu, kuma su ɗauka kaddara ne Allah ya kawo, kowa ba zai wuce lokacinsa ba, ba wanda kuma zai sanadin wani sai wanda Allah sa kwanansa ya riga ya ƙare.
A yanzu haka waɗanda lamarin ya ritsa da su, to amma suna da sauran shan ruwa a gaba, na ci gaba da shan magani a asibiti. Babu dai cikakkun alƙaluma na yawan mutanen da suka mutu a cikin wannan hari. To sai dai jami'an tsaro na ci gaba da gudanar da bincike domin tantance waɗanda suka rasa rayukansu, kamar yadda mai martaba sarkin Jajiri ke cewa.
Har yanzu dai jami'an tsaro suna nan suna tantance alƙaluman iya mutanen da suka rasa rayukansu. A yau dai an samu an yi jana'izan mutane akalla 34, sannan sauran kuma suna can a garin Mafa wanda ana jiran rakiyar jami'an tsaro a je a gudanar da jana'izan su a can, kasancewan ba za su ɗauku zuwa nan ba. Ba za mu iya ce komai ba yanzu, sai dai jami'an tsaro da yake sun je su ne za su kawo mana alƙaluma abin da ya kasance a can ne.
Honorable Idi Barde Gubana, mataimakin gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, ya halarci jana'izar ya kuma mika tallafi na naira miliyan 30 ga 'yan uwan matattun da kuma waɗanda suka yi jikita ke shan magani a asibiti, tare da yi musu albishir game da irin ƙoƙarin da gwamnan jihar ta Yobe Mai Mala Buni ke yi yanzu haka na ganin an samar da barikin sojoji ta dindindin a wannan yanki. Yana cewa.
Mai martaba sauran jama'a gaba ɗaya na Tarmuwa da iyalansu da 'yan uwan duka, sai a yi haƙuri a musu addu'an Allah musu rahama. Ko mai girma gwamnan jihar Yobe Mala Buni ke gudu ba ya ba da umarni a kawo miliyan 30 a ba iyayen da suka rasu da kuma wanda suke asibiti wanda aka ji musu ciwo. Idan za a establishing ɗin command na sojoji a wannan wurin da 'yan baka don shi ne exit namu da Borno wanda ake shigowa a zuwa maɓarna jihar Yobe. To muna fatan buƙatar ji Allah zai sa a same shi don Allah ya kare na gaba.
A game Da wannan lamari, jami'an tsaro sun baza komarsu cikin kowane lungu da saƙo na yankin domin lalubo gawawwakin jama'ar da suka mutu don tantancewa da samar da cikakkun alƙalumma. Jihar Yobe na iyaka da jihar Borno, wadda ta kasance cibiyar 'yan ƙungiyar Boko Haram a Najeriya. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To idan ana maganar wasan ɗaga nauyi masu buƙata ta musamman da ake kira Paralympics, Najeriya tana daga cikin fitattun ƙasashe. Ta ja ragamar tebura a gasa biyu baya daga uku, wadda ke fatan kuma yin abin kirki a wasannin birnin Paris a watan nan. Mata ne suka fi fitar da Najeriyar kunya a wasan ɗaga nauyi, ciki har da Folashade Oluwafemi Ayo, wadda ta rungumi wasan lokacin da tun farko ta yi burin zama ma'aikaciyar jinyar lafiya, amma hakan bai yiwu ba. Sai dai wadda ta lashe lambar zinari a Tokyo na fama da ƙalubale mai fatan taka rawar gani a birnin Paris. Ga rahoton Isaiah Akiremi da Muhammad Abdu ya fassara.
Mata masu ɗaga nauyi na Najeriya sun saba yin bajinta a wasannin da suke yi. A gasar Paralympic da aka yi a Tokyo shekara 3 da suka wuce, sun lashe lambar yabo shida, uku daga ciki lambar zinari. Folashade Oluwafemi Ayo tana daga cikin waɗanda ke taka rawar gani.
Tokyo 2020 was the one of the best game.
Gasar Tokyo 2020 ita ce ɗaya daga cikin mafi kyau a wajena. London 2012 na fara halarta, na samu gogewa, daga nan na je Tokyo.
'Yar wasan mai shekara 39 ta lashe lambar yabo ta azurfa a gasar London. Tun daga lokacin ta ci gaba da samun nasarori a gasar duniya da ta Commonwealth. Sai dai ba wannan sana'a ta so yi ba tun farko. Tun bayan da ta kamu da cutar polio tana 'yar karama, ta so ta zama ma'aikaciyar jinyar lafiya.
Because of the discrimination, I couldn't. Because I went there.
Saboda nuna wariya da na je don na karɓi fom ɗin, sai aka ce mini ba zan iya ba. Na ji ba daɗi. Ko saboda buƙata ta musamman ba zan zama ma'aikaciyar jinya ba? Na yi kuka. Mahaifiyata ta yi ta rarrashi na, amma har yanzu ina da wannan burin saboda zan sake komawa makarantar koyon jinya. Zan sake komawa can.
Har yanzu a cikin zuciyarta burinta shine ta zama ma'aikaciyar jinya. Kawunta ne ya shigar da ita wasan ɗaga nauyi akan keken masu buƙata ta musamman a matsayin sana'a. Hakan ya zama nasara da samun tagomashi a tawagar Najeriya. Sai dai bata samu nasarorin nan cikin sauƙi ba. A shekarar 2013 an dakatar da ita shekara 2 bayan samunta da laifin shan abubuwan ƙara kuzari. Amma ta dage da cewa sinadarin da aka hana amfani da su da aka samu a jikinta ya shafi lokacin da aka yi mata aiki na gaggawa bayan garzayawa da ita da aka yi asibiti sakamakon ɓarin ciki da ta yi. Daga nan bata samu shiga gasar Rio da aka yi a 2016 ba saboda ta samu ciki. Ta kuma ce 'ya'yanta biyu suna daga cikin waɗanda suka ƙarfafa mata gwiwa da ta halarci gasar Tokyo.
My second boy will say, "Mommy, is this how you do your weight?" I will say, "Yes." So sometimes
Ɗana na biyu yakan ce min, "Mommy, haka kike ɗaga nauyin nan?" Sai in ce masa, "Eh." Wasu lokutan idan ina atisaye a gida, sai su zo mu yi tare.
Ba ita kaɗai ce ke wasan ɗaga nauyi ba a cikin iyalanta. Mijinta Tolulope Taiwo ya halarci gasar Paralympic biyu.
Tana burge ni, ina jin ƙwarin gwiwa. Ko da yaushe ina alfahari da ita. Ina bugun ƙirji da cewa matata ce. Ina ƙara mata ƙwarin gwiwa saboda wasu lokutan idan tana ɗaga nauyi ta ci karo da koma baya, sai in ce mata, "Za ki iya."
Well, my source of inspiration is one, my husband. I will say a big
Tushen bajinta ta daga mijina take. Kullum ina yi masa godiya matuƙa. Ya kasance ƙashin bayana.
Yanzu Oluwafemi Ayo tana ta shirin yadda za ta yi abin kirki a gasa ta uku a Paralympic tare da tawagar Najeriya. Sai dai ta fuskanci ƙalubale a lokacin da take zuwa atisaye.
For me to get to the stadium is very, very difficult. I wake up
A wajena ba sauƙi ba ne zuwa filin wasa, abin da wahala. Ina farkawa ƙarfe 3n dare. Idan na tashi ƙarfe 3 ko 4 zan fita daga gida. Zan hau babur biyu kafin na je wajen da zan hau motar da za ta kai ni filin wasa. Saboda haka ba abu ne mai sauƙi ba a wajena.
Sai dai Oluwafemi ta ci gaba da nuna ƙwazo. Nasarar da ta samu a Tokyo, yanzu za ta koma ajin nauyin kilo 86 fiye da wanda ta yi a baya, kuma nauyi mafi girma a gasar. Tun a farkon shekarar nan a Dubai ta kafa tarihi a ajin kilo 86. Saboda haka tana kan kadami da za ta sake lashe lambar zinare na biyu idan ta kara a birnin Paris.
Winning these medals, it means a lot to me. It makes me
Lashe waɗannan lambobin yabon yana da muhimmanci a wajena. Ina samun natsuwa cikin takwarorina. Ba a nuna min bambanci, har ma ji nake na fi wasu tsakanin masu buƙata ta musamman.
Ina so na yi wa Afirka bajinta, da ƙasata, da kaina, inda iyalaina da hukumar wasan ɗaga nauyi za ta yi alfahari da ni.
Fassarar kalaman Folashade Oluwafemiayo kenan a cikin rahoton Isaiah Akinremi. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da ci gaban labaran wasanni.
Dan wasan tawagar Ireland ta Arewa mai taka leda a Newcastle United Jamal Lewis ya kammala koma Sao Paulo ta Brazil, wadda zai bugawa wasannin aro zuwa ƙarshen kakan nan. Mai shekara 26 ya koma St James's Park a 2020 daga Norwich City. Dan Birtaniya na farko da zai taka leda fitaccen ƙungiyar Brazil kenan. Har yanzu West Ham United tana kasuwa domin sayo mai tsaron baya wanda bai da kwantaragi da wata ƙungiyar. Hakan yasa ake alakanta ƙungiyar da Joel Matip wanda ya bar Liverpool da John Egan da ya bar Sheffield United a kakar da ta wuce. Masu tsaron baya daga tsakiya uku take da su tun bayan da Julen Lopetegui ya maye gurbin David Moyes a bara. Sabon dan wasan da ta ɗauka Max Kilman da Jean-Clair Todibo na buga ƙwallo a matakin jiran kota kwana idan an samu matsala da Konstantinos Mavropanos. An tuhumi Leicester City da nuna halin rashin da'a wasan da Aston Villa ta doke su 2-1 ranar Asabar a wasan mako na uku a Premier League. Hukumar ƙwallon kafa ta Ingila ta tuhumi ƙungiyar King Power da kasa tsawatarwa 'yan wasa a daidai minti na 93 da aka tada yamuci. An baiwa ƙungiyar nan da rana Alhamis 5 ga watan Satumba domin ta je ta kare kanta kafin a ladabtar da ita. Tsohon dan wasan Liverpool da Barcelona Luis Suarez ya sanar da yin ritaya daga bugawa Uruguay ta maula. Mai shekara 37 ya barke da kuka a lokacin da ya ce ranar Asabar shine wasan ƙarshe da zai buga wa tawagar a karawa da Paraguay a neman gurbin kofin duniya. Suarez shine kan gaba a yawan ciwa a ƙasar ƙwallo mai 69 a raga a wasa 142, wanda ya fara taka mata leda a Fabrairun 2007 a karawa da Colombia. Fitaccen dan wasan tennis Jannik Sinner ya kai zagayen kwata final da kyar da gumin goshi a farkon makon na US Open bayan da ya caskara Tommy Paul da cin 7-6 da 7-5 da kuma 6-1. Sinner, wanda ya fafata a filin da ake kira Arthur Ashe, ya zama tilo da ya kai kwata final a manyan gasar tennis da bana. Daga ƙarshe, 'yar wasan tsalle-tsalle da guje-guje ta Uganda Rebecca Cheptegei tana asibitin Kenya rai kwakwai mutu kwakwai bayan da ake zargin tsohon saurayinta da zuba mata fetur sannan ya cinna mata wuta. 'Yan sanda sun ce 'yar wasan mai shekara 33, 'yar gudun fanfalaki wadda ta shiga wasannin Olympic a fari a watan jiya, ta ƙone kaso 75 cikin 100 na jikinta. Shi ma kuma wanda ake zargin ya ji mummunan ciwo.
To a gaishe da Muhammad Abdu da labarin wasanni. Hukumomi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ce yunkurin guduwa da wasu daga cikin fursunonin gidan yari mafi tsaro a babban birnin ƙasar Kinshasa suka yi ya haddasa mutuwar mutum 129. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar Shabani Lukoo ya ce fursunoni 24 sun rasu ne sakamakon harbin bindiga da aka yi da safiyar jiya Litinin, yayin da yawancinsu suka rasu sakamakon turmutsitsi. Ga rahoton Aisha Idris.
Da farko gwamnatin ƙasar ta ce iya mutum biyu ne suka mutu, duk da rahotanni sun nuna cewa an samu mace-mace da dama a jiya Litinin ɗin. Shekaru 7 da suka gabata, kusan fursunoni 4,000 ne suka tsere daga gidan yarin, wanda shi ne adadi mafi yawa da ya taɓa faruwa. A jiya Litinin mutane da dama da ke zaune a kusa da gidan yarin sun ce sun ji ƙarar harbe-harbe yayin da 'yan jarida suka yi ƙoƙarin isa yankin, amma ba su samu dama ba sakamakon datse su da 'yan sanda suka yi ta hanyar rufe hanyoyin zuwa gidan yarin. Wani mazaunin kusa da gidan yarin ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa an yi ta harbe-harbe tun daga ƙarfe 1 zuwa 2 na dare har zuwa kusan ƙarfe 5 na asuba. Ya kuma ƙara da cewa mutane da yawa sun mutu, amma jami'an tsaro sun kwashe gawarwakin kuma akwai wasu da suka gudu. Wasu hotunan bidiyo da aka riƙa yaɗawa a ranar Litinin, wanda BBC bata tabbatar da sahihancinsu ba, sun nuna gawawwakin mutane a ƙasa a gidan yarin yayin da wasu ke ihun neman taimako sakamakon raunuka da suka samu. Ministan cikin gida na ƙasar Mr. Lukoo ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na X bayan sa'o'i 24 da faruwar lamarin a wani abu mai kama da nuna tsanantar lamarin da mace-macen. Ya kuma ƙara da yabawa jami'an tsaro kan hanzarinsu na zuwa da kuma ƙoƙarinsu na shawo kan lamarin tare da hana wasu tserewa. Ya kuma ci gaba da cewa tabbas an rasa rayuka da samun raunuka da kuma
Lalata kayayyaki a gidan yarin. Haka kuma ofisoshin ma'aikata sun ƙone wanda shi ne yanzu suke ƙoƙarin gyarawa. Wasu hotunan bayan afkuwar lamarin na nuna wani ƙaton rami a kusa da katangar ginin da ƙonannun gine-gine da ma'aikatan kashe gobara a wajen da kuma wani ofishin da aka zubar da takardu a ƙasa. Ginin gidan yarin Makala na iya ɗaukan fursunoni 1,500 ne kacal, amma kuma an jibge shi da fursunoni sama da 14,000. A shekarar 2020 BBC ta tattauna da wani ma'aikacin gidan yarin wanda ya yi bayanin kan yadda mutane ke mutuwa a cikin gidan kason saboda rashin ingantuwar muhalli, ciki har da ƙarancin abinci da rashin tsafta. A wancan lokacin an yi ƙiyasin cewa kashi 6 kaɗai ne masu ɗaurin rai da rai, sauran fursunonin kuma na jiran kammala shari'o'insu saboda yanayin yadda tsarin shari'a na Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo yake ɗaukar lokaci kusan shekaru ana shari'a kan abu guda.
Rahoton da Aisha Idris ta haɗa mana kenan, kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa. Rabi'u Nuhu Musa ya haɗa mana sauti. Sunana Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa kada ku manta za ku iya sake sauraron shirin baki ɗayan shi a shafin mu na bbchausa.com. Mu kwana lafiya.